Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru ya yi ba tare da ya ce komai ba. Mom ta juya za ta shiga kicin don ba da umarnin a shirya mata abinci. Sai ganinta ta yi tsaye da brush a hannunta. Turus ta tsaya tana kallon ta cikin jin kunya, wanda ta tabbatar wa kanta da ta ji duk abin da Janna take cewa. Na kasa buɗe shower ne, kuma na duba ban ga makilin ba. Ta faɗa cikin sanyin murya yayin da idanunta suka kawo ruwa. Tana jin babu daɗi akan abin da ta ce. Ok, mu je na nuna miki. Ta bi bayanta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Bayan ta gama wankan ta fito falo cikin rashin sakin jiki ganin kallon da Janna take mata, wanda daga ƙarshe tsaki ta saki ta shige cikin ɗakinta. Zama ta yi a takure tana cin abincin, wanda ganin hakan ya sanya Mom ta sa aka kai mata kayan abincin ɗaki daban, wanda ta ware mata akan ta zauna a can. Abinci sosai ta ci sannan ta yi sallah. Ko da ta buƙaci ta sanar da Mom labarinta, amma sai ta kalle ta tare da riƙe hannunta ta ce, "Kar ki damu, ki kwanta ki huta, da safe za mu yi magana." Janna a ɗakinta tana zaune da laptop ɗinta tana buga game. Gefenta Ummu riƙe da wayarta. Assignment da aka ba su take yi, wanda ita ma bata daɗe da gamawa ba. Bayan ta gama ta ijiye a drawer, sannan ta koma inda take zaune tare da buɗe data. Subhanallahi, yanzu maganar strike ɗin nan ya tabbata? Ta ce cikin jimami tana nuna wa Janna abin da aka rubuta a wayarta. Cikin ɓacin rai, kai, waɗannan mutanen fa ba su damu da future namu ba. Domin they are after money. Yanzu in suna yin strike, how many years they want us to obtain degree? Kin san Allah, ba haushin da na ji irin muna gab da fara exam fa. Ya kamata su bari mu gama exam, bayan mun sha karatu. Zan gaya wa Dad kawai na koma outside country na ci gaba da karatuna. Tsaki Ummu ta yi ta kashe datar ta ije wayar domin ganin strike ɗin ya ɓata mata rai gabaki ɗaya. Wayar Janna ya yi ƙara, wanda ta ɗauka da sauri ta kanka a kunnenta. Tana sakin wani irin murmushi bayan ta kashe mata ido. Bari ki ga na tashi kar ku ƙone ya shafe ni. Ta ce tana kai mata dukan wasa a bayanta. Bata ce mata komai ba sai murmushin da ta yi. "Hello my angel, kina lafiya?" Ya furta da salon muryar shi na jan hankali. Lokacin da ya ƙaraso kan gadon shi ya faɗa yana shafa kanshi. "I'm good, babe, and you?" Ta ce murya a hankali. "Ina lafiya lau, in dai babbar mace tana lafiya." Murmushi ya har sai da sautin murmushin ya bayyana. "Ina lafiya sosai, musamman yanzu da na ji muryarka. Sai na ji wani irin annashuwa, babe." Dariya sosai ya yi. "Ina son ki Janna, amma yau na yi mafarkin da bai yi mini daɗi ba. Domin wani na gani ya riƙe hannunki zai ƙwace ki daga gare ni." "Babe, me kai mishi? Ina fata ka sare kanshi da takobi." Ta ce da muryarta da ya bayyana da razana da firgici. "A'a, ban samu na yi hakan ba a mafarki, amma na ɗauki niyyar hakan a zahirance ga duk wanda ya ɗauki ɗamarar yin hakan. Hakan ma ba zai faru ba, babe." Ta ce mishi cikin taushin murya. "Ki ba ni dama na bayyana kaina a gurin magabatanki, Janna. Ina son ki, wanda in ban aure ki ba zan iya rasa rayuwata. Kin ga tafiya waje zan yi, in ya so a yi maganar auren. Da na dawo sai aure, kuma auren za a ɗaura mu je can mu yi karatunmu. It's okay, Janna. Duk abin da iyayenki suka ce daidai ne, matuƙar ba za su raba ni da ke ba." "I will, babe, in dai hakan zai faranta maka. Ko da a ce gobe za a ɗaura mana aure." Wani irin ihu ya saka tare da rungume wayarsa. "Da gaske kike, aljannata? Da gaske kin sauko da burinki mu yi aure da wuri? Ba sai kin kai matakin da kike so."
Dariyar jin ce matan da ya yi aljannarsa, domin wani lokacin haka yake ce mata, wanda yake sanya ta nishaɗi. "Eh, na amince in har hakan zai sa ka nishaɗi." Ta furta a bayyane, a ranta kuwa cewa ta yi, "Ba ka san tashin hankalin da nake ciki ba, wanda ya sa na sauke duk wani burina, domin wancan kinibabbiyar tsohuwar na neman kashe ni da raina. Yaushe za ki ba ni dama na gabatar da kaina a gurin iyayenki? Ba su da matsala, kuma duk sun san ki, na nuna musu hotonki."
Ni ma zan so hakan, amma kafin nan ka shirya haɗuwa da Dad ɗina, sun dawo Najeriya. Wow! Masha Allah, na yi miki murna sosai. Zan zo in gaida daddyn naki insha Allahu tare da Mom. Murmushi ta suka ci gaba da waya, wanda sai da aka kira sallah sannan suka yi sallama. Shi ma ba don sun so ba, sai dai don su yi sallah. A ranar Mom ba ta samu damar ganawa da Muji ba, domin tun da ta fita da safe ba ta dawo ba sai cikin dare. Wanda tana dawowa ta shige ɗakinta ta kulle ƙofa ta fara aiki a laptop ɗinta. Daga nan bacci ya kwashe ta. Da safe misalin 10:30 Ummu ce da Janna a dining suna karyawa. Sai Hajiya Baba da ke kallo. Ammi da Nahalin suna ɗaki tana haɗa kayansu, domin gobe da safe za su tafi. Muji ta fito daga ɗakin da ya zama mallakinta, ta yi wanka cikin doguwar rigar da Mom ta ba da umarni aka siyo mata da hijabai har da gyaluluwa, domin kusan akwati guda aka yi mata. Babu laifi ta yi kyau, don har yanzu tabarnin fuskarta ba su gama washewa ba, amma ta ɗan ciko ba kamar lokacin da ta zo ba, sai ƙamshi take bugawa. Ture abincin da take ci ta yi tare da ɓata fuska. Kai, wannan bagidajiyar mata ta sa na rasa appetite ɗina, saboda ni gaskiya ba ta yi min ba. Bayan talauci ma har da mai da ta shafa suka ɓata mata fuska. Ni wallahi in na ganta sai in ji amai ya taso min. Ta ce tana hararta. Please Janna, ki tsaidar da irin waɗannan kalaman naki. Ita ɗin fa ƙawar mominki ce. Saboda haka ya kamata ki girmama ta kamar mom ɗinki. Tir, never. Wannan kucakar ta zama mahaifiyata? Mom da ta fito daga ɗakin da ta ji duk abin da take cewa, wanda tsabar baƙin ciki ya sanya ta tsaya ta kasa magana, domin ta rasa me za ta ce mata, saboda lamarinta yana ba ta tsoro. Ƙarasowa ta yi da nufin ta tsawatar mata daidai lokacin da Muji ta ƙarasa kan dining ɗin za ta zauna. Ke dalla can ki je ƙasa ki ci abinci. Ko ba ki ga masu gidan suna karyawa ba ne? Ta daka mata tsawa tana faɗin haka, wanda har sai da ta firgita. Ummu ta miƙe a razane tana kallon ta. Da sauri Miji ta matsa gefe, hawaye na bin fuskarta ba tare da ta ce komai ba. Ke fa ba ki da kunya. Uban kowa sai kin tozarta, har da ƙawar uwarki ma ba za ki raga mata ba. Cewar Hajiya Baba. Tsaki ta ta tura bakinta ta miƙe za ta bar gurin, wanda daidai lokacin da Mom ta ƙaraso gurin. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauke ta da mari. Wani irin ihu ta sa har sai da gidan ya amsa, ta yi watsi da lafiyayyen abincin da aka shirya a kan dining ɗin. Wayyo Allah, na shiga uku. Wataƙila sai kin kurmantar da ni da wannan ƙarar naki kamar gyare. Cewar Hajiya Baba tare da toshe kunnenta. Kika mare ni a kan wannan matar? Ta tambaye ta tana kallon ta ido cikin ido. Na mare ki, nan gaba duka zan yi miki, matuƙar kika ƙara mata rashin kunya. Dad, ka ga Mom ta buge ni akan wannan matar da na tsane ta? Haka kawai nake jin kamar na kashe ta. Kuma ba zan ɓoye ba, dole sai ta bar gidan nan. Ki yi shiru Janna, ki daina ɗaga murya ga mahaifiyarki. Kin san ita ɗin wace ce? Ba na buƙatar sani. Burina ta bar gidan nan kawai. Kai kake da iko da gidanka, don Allah ka kore ta. Babu inda za ta je, zama za ta yi a gidan nan har sai ranar da ta yi niyyar barin gidan. Ta ba ta amsa tana zare mata ido, sai kuma ta kalli Muji da take tsananin mamakin kalaman Janna gare ta, domin ta gane sam ba ta da tarbiyya. Idanu ta zaro daidai lokacin da ta nufi tibin bango za ta kai masa duka, wanda fitinar fahimtar hakan Ummu ta riƙe ta. Wallahi sai ta bar gidan nan ko kuma ba zan ƙara zuwa ba. Ki ɗauki duk lokacinki ki kula da rayuwar wasu, amma ba ki isa ki shigo da kowa a cikin rayuwarmu ba, wanda yin hakan zai kawo mummunan saɓawa a tsakaninmu. Ai ko ba ki isa ba, matuƙar ni na haife ki. Ko kin ɗauka ba ta da galihu ne? Ita ɗin 'yar babban ɗan kasuwa ce kuma mace mai aji da ilimi. Tare muka yi digiri muka fara masta, wanda ta yi aure su suka koma garin Abuja. Daga baya na neme ta na rasa, har da shafinta na yanar gizo. Sai yanzu na ganta cikin mawuyacin halin da ke kanki ba ki wuce shiga cikin shi ba. I don't care about identity. Saboda ni gaba ɗaya na tsane ta, ba za ta zauna a gidan nan ba. Ta ce tare da zare mata idanu.
Kuka Mom ta fashe da shi tare da faɗawa jikin Miji. Daidai lokacin Janna ta ruga da gudu ta shige cikin ɗakinta tana kuka. Kowa akwai kuskuren da yake yi a rayuwarsa, amma nawa ya wuce mizanin hankali. Na raini ‘yata cikin rashin tarbiyya, sam ba ta ganin darajata. Tozarta ni take da gaya mini magana son ranta. Sosai take kuka har da shishsheƙa. Ki yi haƙuri Hali. Ba mu da ikon canza rayuwarmu kamar yadda ba mu da ikon komawa baya. Tabbas kin yi kuskure domin ‘ya'yanmu su ne sanyin idaniyarmu. Da kalamansu da biyayyarsu yake sawa mu ji mu a duniya sarakai. Amma kuma kin tafka kuskuren saka mata tsoronki a ranta. Zan bar gidan nan na koma inda nake rayuwa cikin bola saboda ‘yarki ba ta so na. Sam ba na son na kawo muku rashin zaman lafiya. Sam hakan ba zai taɓa faruwa ba sai dai matuƙar ba na numfashi. Ba ta da ikon da za ta ba ni zaɓi a rayuwata, ni ce mahaifiyarta. Dole ta bi nawa zaɓin. Na cuci kaina, na aminta da Kamis. Ya cuci rayuwata, ya bar mini tabo wanda ba zai taɓa goguwa a gare ni ba. Me na yi masa ya zaɓi ya saka dafi wanda gubarsa ya fi na maciji a gare ni? Na rantse da zan gan shi da hannuna zan kashe shi na miƙa kaina ga hukuma. Domin ni kaina ba zan yafe wa kaina na aminta da na yi da shi ba har na shigo da shi cikin rayuwata. Ta ƙarashe maganar tana kuka sosai. Ki yi haƙuri, ki ba ni labarin abin da ya faru da ke bayan rabuwarmu. Bayan aurenmu da Kamis mun yi amarci cikin so da ƙauna. A lokacin da muka kammala masters muna zaune ni da shi babu aiki. Ke kuma kun tafi waje za ki yi PhD, ya zo mini da murna ya samu aiki a Ilori, kuma aiki mai girma. Na yi murna sosai saboda kin san ko da muka yi aure mahaifina yake kula da mu. Ba mu ƙara yin sati ba a Kano muka tattara muka tafi Ilori, inda ya fara aiki cikin nasara. Lokaci guda ya yi gida, ya sai mota, arziki ya yawaita. Sosai muna zamanmu cikin ƙoshin lafiya. Babu yanda ban yi da shi ba a kan ya bar ni na haifi ko yaro ɗaya ne, amma ya ƙi. A kan bai shirya haihuwa ba. Kin dai san yadda ya tsani haihuwa da irin yadda yake zagin matan ajinmu da ya gan su da ciki. Ta ƙarashe maganar tana kallon Mom wanda ta ɗaga mata kai cikin sanyi, sai ta ɗora da cewa, kwatsam ranar wata Laraba ina zaune Kamis ya shigo gida. Cikin tashin hankali domin kuka yake yi, inda ya sanar da ni ‘yan kidnappers sun kama iyayena. Na shiga cikin tsananin tashin hankali wanda har sai da na yi kwana 2 ba tare da na san inda kaina yake ba. Bayan na farfaɗo ake sanar da ni sun kira har sun buƙaci kuɗin da suke son a ba su na fansa. Na shiga tsananin ɗimuwa jin maƙudan da suka yi demanding, duk da cewa mahaifina yana da kuɗi, amma kuɗin da suka buƙata ya wuce haka. Haka muka tattara komai muka siyar da komai aka kai musu kuɗin. A ranar da suka yi za a ɗauke su, cikin tashin hankali muka isa gurin da tsoro guda biyu, wanda sai gawar iyayena aka ɗauko mini, har da ƙanwata sun kashe su. Kasa ci gaba ta yi da maganar tana kuka sosai domin numfashinta har ɗaukewa yake ƙoƙarin yi, wanda sai da Mom ta kama ta cikin tsananin tausayawa. Ba za ki iya ƙarasawa ba, ki yi shiru ki bar labarin zuwa wani lokaci. Ta ce mata cikin kuka. Girgiza mata kai ta yi ta ci gaba da cewa, na yi kuka, na yi kuka har na gode Allah. Na ji duniyar da nake ciki ba na muradinta. Rayuwa ta yi mini ƙunci, babu iyaye, kuma na rasa duka dukiyar da suka mallaka. Na daɗe ban samu na dawo daidai ba, don sai da Kamis ya haɗa mini da rubutu na dangana na fara walwala. A hankali kuma sai ya fara canza mini, da na yi magana sai ihu da zagi. Idan na tambaye shi kuɗi sai ya taso mini tamkar zai cinye ni, wata rana har da mari. A wannan lokacin na yi tunanin ko zaman da nake yi ba na neman na kaina ya sanya hakan. Wanda na kakkaɓe takarduna na fara neman aiki. Cikin ikon Allah na samu aiki a wata ma'aikata kuma da kuɗi mai tsoka. Na dawo gida cikin murna na sanar masa, a tunanina zai yi farin ciki. Amma sai ya shafa ma idanunsa toka ya ƙi nuna farin cikinsa, ya ƙi amincewa. Wanda ta kai mu muka yi faɗa sosai har sai da ya mini duka ya fasa mini jikina. Na kafe a kan bakana cewar dole sai na yi aiki, amma sai ya ce mini dole na zaɓi ɗaya, ko aure ko aiki.
Wanda take na zaɓi aikin domin ba na buƙatar sake zama da shi, ganin yadda lokaci guda ya rikiɗe ya zama kura da fatar akuya. Take ya rubuta mini saki babu ko tausayi, sannan ya sanar mini kan cewa shi ya tura aka yi garkuwa da iyayena don ya kwashe dukiyar mahaifina.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.